بسم الله الرحمن الرحيم. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. بسم الله الرحمن الرحيم. طسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Muna godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri, wuri mai tarin albarka, inda muke buɗe littafin Allah, shi ne Alƙur'ani, mu wa kanmu wa'azi da kuma masu sauraron mu. Allah ya mana jagora. Abin da za mu karanta na aiki da masu karatu da masu saurare, Allah ka ba mu ikon yin aiki. Na hani, Allah ka ba mu ikon hannuwa. Insha Allahu, wato kamar yadda kuka jiya aramma ya karanta, wato nan ne za mu yi karatu yau da yarda Allah mai kowa mai komi a karatun Laraba. Yau Laraba 24 ga watan 8 a miladiya ta Annabi Isa alayhi salam, wato shekara ta 2022. Allah kai mana jagora.
Allahumma amin.
Bismillahi, da sunan Allah, Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai jinƙai. Sai Allah ya ce,
Magana mai daɗi, gaskiya ne.
Sin. Ku saurara.
Muna ji.
Abinda zai biyo bayan waɗannan haruffa guda biyu. Sai Allah ya ce,
Magana mai daɗi.
Allah ce tilka waɗancan, wato wanda aka karanta kanin zakkuwa wannan wurin.
Ƙwarai.
Allah ce ayatul Qur'ani, Wato ayoyi ne na Alƙur'ani.
Shayi.
Wa kitabin mubin, da kuma littafi mai bayani akan halal, mai bayani akan haram.
Ƙwarai malam.
Wanda ke bayyana muna abin da Allah ke son mu aikata, in mun aikata shi ya amfane mu.
Ƙwarai malam.
Wanda kuma yake bayyana muna abin da Allah bai son mu aikata, idan muka aikata shi kuma zai cuta muna.
Gaskiya ne.
Allah ce huda.
Huda wa bushra lil mu'minin.
Allah mai kowa mai komi ya ce huda shiriya ne. Wannan Alƙur'ani to Allah ce shi ne shiriya, shi ne shiryuwa, wa bushura kuma shi ne bushara, wanda zai baka labari idan ka je wannan labarin ranka ji daɗi. Allah ce amma ba kowa ba. Allah ce lil mu'minina, ga masu imani.
Gaskiya ne.
Saboda Ƙur'ani shi ke shiryar da mutum.
Ƙwarai.
Duk wanda haka Ƙur'ani bai shiryar da shi ba, to sai dai jahannama.
Ƙwarai malam.
Da haka Alƙur'ani littafin Allah shi ke shiryar da bawan Allah. Duk wanda Ƙur'ani bai ishe shi ba.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
‘Yan uwa musulmi, wato mun ji abin da aran ma karanta. Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komi ya ce, zalikal kitabu, ismul ishara.
Gaske.
Allah ce wancan littafi shine Alƙur'ani. Allah ce hudan lil muttaqina. Allah ce ai shine shiriya ga masu jin tsoron Allah. Idan duk wani Ƙur'ani bai shirye da shi ba, ba mai tsoron Allah ba ne.
Gaskiya ne.
Sai Allah ba mu labarin wanda an muminan nan da kuma siffofinsu da irin aikinsu.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Allah ce muminan nan, Allah ce masu imanin nan, allazina yuqimuna salata, su ne wanda suke tsaye da sallah. Wato ‘yan uwa musulmi, wanda duk aka samu bai tsaye da sallah wato ba mumini ba ne.
a lokaci, Gaskiya ne.
In ji wa?
In ji Allah.
In ji Allah, shi ne ya ba da siffohin wanda an muminai.
Gaskiya ne.
Ya ce masu imani, wanda an masu imani, allazina yuqimuna salata, su ne wanda suke tsaye da sallah. Wato kowace sallah idan lokacinta ya yi, idan tahiya ake yi, to sai a dakata. In ba a da tsarki, a yi tsarki, a yi arwalla, a yi sallah. Idan kasuwanci ake yi, lokacin sallah ya yi, ɗabi'an muminai sai su aje wannan kasuwanci su je su wannan sallah wani lokacin ta ya kai.
Gaskiya ne.
Allah ce kuma bayan haka, Wa yutuna zakata, kuma suna ba da zakka.
Guda mai daɗi.
Ashe ‘yan uwa musulmi, ashe dan an ce mutum mumini ne, ashe ba zuwa zai yi shi kwancin shi ba, ba shi aikin komi, bai sana'a komi. Ashe muminai suna yin aiki su sami dukiya. Da haka Allah ce sufan muminai wa yutuna zakata, suna ba zakka.
Gaskiya ne.
Yan uwa musulmi, idan ba a yi aiki an ka samu ba, ana haida zakka?
Babu.
Kenan mumini shina kasuwanci, mumini shina zuwa shi aikin da zai shirin samun dukiya. In ta kai hidda zakka, ya hidda zakka. Shi ba bayan Allah wannan wanda Allah ya zana ɗayan takwas ɗin nan da Allah ba labarinsu. Nan ko mutum ya hidda, idan bai yi yanda Allah ce a yi ba, To ba ta yi ba.
Gaskiya ne.
Sallan ma mutum ko da ya yi, idan bai yi sallah yadda Allah ce a yi ta ba, to sallar ba ta yi ba.
Gaskiya ne.
Don haka Allah wani waje yake cewa inna salata
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Allah ce inna salata, lalle sallah, kanat ta kasance alal mu'minina akan masu imani. Allah ce kitaban mawquta, wato rubutu ne wanda aka kayyade ma lokaci. Kowace sallah tana da lokacinta. A wurin musulmi ba a haɗa wata sallah da wata sallah. Saboda ni saboda Allah ce kowace sallah tana da nata lokaci. Kuma ba ka Allah ce inna salata tanha.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Kuma ga wani garanti a wurin mai sallah.
Gaskiya ne.
Wanda mumini ne. Allah ce inna salata, lalle sallah, tanha adil fahsha'i, tana hani daga alfasha, wal munkar, da abin ki. Alfasha zina ta shigo, duk abin da Allah yake kyama ya shigo cikin alfasha, kuma ya shigo cikin munkar. Da kaga mutum yana sallah amma alfasha yana aikata ta, ba mai sallah na ba.
Gaskiya ne.
A wurin mutane da sun ga yayi sallah, amma a wurin Allah bai zan mai sallah ba.
Ƙwarai.
Saboda wani sallah shi bata hana mai alfasha ba, bata hana shi munkari ba, to bai zan mai sallah a wurin Allah ba.
Ƙwarai. Ƙwarai malam.
Da haka ‘yan uwa musulmi, yau sai mu tsaya mu diba mu gani, wato duk irin ayyukan nan da ake ta aikatawa na asha, masu zuwa masallaci mafi yawa su ne ke yin shi.
Gaskiya.
Saboda mi? Saboda ba a yi sallar da Allah ce a yi ba.
Allahu akbar.
Saboda sallar da Allah ce a yi ba ita an kai ba. Don haka abba ta hana masu yin ta aikata alfasha, don haka abba ta hana masu yin ta aikata munkar.
Ƙwarai.
Allah ce bayan haka, wahum su wanda an masu imani, bil akhirati, game da ta ƙarshe, abinda Allah ke ba su labari, wanda ya aikin ƙwarai aljanna, wanda ya mugu ya hannama. Allah ce yuqinuna, sun sakankance, sun tabbata, tabbat haka ne, gaskiya ne. Sai Allah ce
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون.
Allah ce innal ladina, lalle waɗanda, la yu'minuna, su ba su yi imani ba, ba su yin imani, bil akhirati, da ta ƙarshe, ita ce lahira.
Ƙwarai.
Allah ce to zayyana lahum, mun ƙawaita musu, a'a ma lahum, ayyukansu, suna aikata abin da Allah bai so, amma su ganin suka kamar abin ƙwarai da suke yi. Allah ce fahum su ya mahuna, suna masu yin imuwa, suna ta imuwa, suna aikata abin da Allah bai so, suna ganin kamar su abin ƙwarai da suke yi. Allah ce to imuwa suke yi. Allah ya ce
أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون.
Allah ce ula'ika, waɗancan, wato wanda suke Allah ya ƙawaita musu mugun aikinsu, suna ganin kamar abin ƙwarai da suke yi. Shaitan ya ƙawaita musu mugun aikinsu, suna ta ganin kamar abin ƙwarai da suke yi.
Masha Allah, gaskiya ne.
Allah ce allazina, su ne waɗanda, lahum su'ul azabi, suke da mummunan azaba irin kiyama. Allah ce wahum Fil akhirati, a cikin irin ƙarshe, humul akhsaruna, Allah ce su ne masu asara.
Daɗi. Ƙwarai.
Saboda kafiri ma shina yin ɗan alheri, amma saboda ba musulmi ba ne, bai da lada aikin da aikata.
Sai Allah ya ce
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Allah ce ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa innaka kai la
Tula.
La tulaqal qur'ana, kana haɗuwa da alqur'ani. Allah ce min ladun hakimi, a wurin mai hukunci, a wurin gwani, alim, wanda an masani, wanda yake shi inda ya aji abu to nan ya zama dacewa da shiya. In ka ce ka canza mai wannan wurin to ka ɓata.
Gaskiya ne.
Kun gani mu mutane ya yi mu a tsaye, hannu biyu, ƙafa biyu. In an ga ce a ƙara mutum ƙafa ta uku ko hannu na uku bisa ga halittar da Allah ya mishi, kun gani an ɓata.
Gaske.
Ba gyara an kai ba, ɓannata an kai.
Ƙwarai.
Don haka Allah shi ne gwani, shi ke aji abu kuma inda ke zama dacewa da shi.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya ce
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بكبر وآتيكم بشهاب نواتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
Wato Allah gwani ne.
Gaske.
Don haka ya ce makansa gwani kuma yawan ilimi.
Ƙwarai malam.
Muna labari labari, yanzu an kawo ga labarin annabi Musa alaihi salamu, tahiyar da ya yi da iyalinsa.
Ƙwarai.
Allah ce iz qala Musa, lokacin da annabi Musa ya ce, wato wannan labari ake ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abinda an kai lokacin da bai zo duniya ba, bai sani ba, Allah ke ba shi labari. Annabi Musa ce da ahalihi, ga iyalin shi, ya ce musu inni, ya ce ni anastu naran, ya ce na cinkayi wata irin wuta, ya ce sa'atikum, da sannu zan zo muku. Kenan abin da ke nuhi, ku zamna in tahi, da sannu zan zo muku, min ha da gare ta, ha ɗin da na wutan ne, min ha da gare ta, ita wannan wutar wannan cikin kaya, bi habarin, da wani labari. Kenan in kun duba alama wannan tahiya tahiyar dare ce kuma lokacin sanyi ne. Ya ce in zo muku da wani labari, au atikun bi shahabi, ko kuma in zo muku da wata yuda ƙabasin da ƙinƙishi ko la'allakum, ko cewa ku kenan idan ya zo da wannan ƙinƙishe ko bakin wuta in ya hasa musu, ya ce la'allakum tas'aluna, ko tsammanin ku ɗebe yin sanyi. Ashe abin da fatake ke yi wato ba suna yi a ra'ayi ba ne, haka annabi Musa alaihi salam ya yi. Ana tahiya kwana ya kama sai a hasa wuta, in lokacin sanyi ne sai a ɗan tsaya kusa gare ta, sanyin nan sai shi dama. Ya ce ma iyalinsa wato sai in zo muku daga wannan wurin wannan wutar da wani bakin wuta ko ƙinƙishe ko tsammanin ku ɗebe yin sanyi. Allah ce
فلما جاء نودي أن بورك في النير ومن حولها وسبحان الله رب العالمين.
Wato Allah bai ba labari.
Gaskiya ne.
Ya ce falamma, lokacin da shi annabi Musa alaihi salam ya zo mata ita wannan wutar wadda ya cinkaya. Allah ce nudiya, sai aka kira shi.
Aka ce masa an buri kaman finnari. Aka ce masa albarka ta tabbata gare ka wanda a wurin wuta, wa man haulaha, da wanda a gehenta. Annabi Musa cikin dare ya zo a wurin wuta, kuma an kira shi, ya diba nan, ya diba nan, bai ga mai kiransa ba. Ai ina tsammanin in kamar irin muna ai sai gudu. An kira mutum cikin dare wurin wuta kuma bai ga mai kiran shi ba, ai in ba nake annabin Allah na ai sai gudu. Allah ce masa wa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah rabbil alamina, mahaliccin halittu. Sami sai saurari.
يا موسى أنا الله العزيز الحكيم.
Sai Allah ce masa saboda hankulin da ya yi bai yi gudu ba, inda ya gudu ana ba shi labari, za a ba shi labari.
Kana mai daɗi.
Allah ce masa ya Musa, ya kai Musa, mai kiranka ya ce innahu, lalle shi mai kiranka ya ce masa ana Allah, ani ne Allah. Mai kiranka ani ne Allah. Sai mi? Sai kwanci hankali, hankali kwanta mana. An kira mutum cikin dare cikin duhu a wurin wuta bai san wanda hasata ba, kuma mai kiran shi ya ce mai ne Allah. Sai mi? Sai hankali kwanta mana. Allah ce masa ana Allah, ani ne Allah. Kuma Allah al-azizu, wanda an mabuwayi, al-hakim, kuma gwani mai hukumci, mai ashe abu inda ya dace. Sai Allah ce masa
وألق عصاك فلما رأتها تهز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
Wato sai Allah ce mai Annabi Musa alaihi salam, ashe yanda yake tahiyan nan, ashe sandar da ya saba kiwo da ita shina ta da abisa. Al'ada Fulani, yan uwa, yan uwan mu Fulani makiyaya, ashe sandar su asali gare ta.
Fulasu.
Haka Annabi Musa alaihi salam ne da ya kiwo da sandarsa wadda yake bugo ma tumakinsa ganyen icci, da tahiya ta kama sai ɗago a bisa. Sai Allah ce masa wa alƙi asaka, a ji sandarka. An gina akan jefawa, amma ajewa a ji sandarka. Allah ce ma lokacin da ra'aha ya ganta ita wannan sandar da ya aji ta hatazzu, tana ta kaɗawa, tana ta mirginawa. Allah ce ga annaha jannu, ka ce dai wani babban kumarci ne. Annabi Musa alayhi salam abinda bai saba gani ba sai kasa hankuri. Allah ce walla mubiran, sai ya juya shina mai bada baya. Allah ce walam yu'aqib, walam yu'aqib.
Yau, masha Allah, gaske.
Bai wayo ba.
Ƙwarai malam.
Saboda ya ga abin da bai saba gani ba. Ya ajiye sanda ta koma maciji, ko maciji ma ba ƙarami ba, wani irin ƙaton malkaɗeɗi. Allah ce ya Musa, ya kai Musa, la tahaf.
Gaske.
Allah ce kakkai tsoro.
Gaske.
Da Allah ce mai gashi tsoro, kina kuma yin tsoro?
Na.
A tsoro ya ƙare. Allah ce masa inni ni la ya khafu ladayyal mursaluna, yace ai manzanni ba su tsoro a wurina. Annabi Musa shi hankali bai kwanta ba?
Ya kwanta.
Hankali ya kwanta. Sai Allah ce ni
إلا من ظلم ثم بدل بعد سوء فإني غفور رحيم.
Allah ce masa illa man zalama, sai dai wanda ya zalunci. Sun sannan baddala, ya canza zaluncin nashi husuna, kyakkyawa. Allah ce Ba'ada husuna, ba'ada su'i ko ba'ada su'i, bayan mummuna.
Gira mai daɗi.
Dama abinda Allah ke so, in ka yi laihi to ka tuba, haka Allah ke so. Allah ce masa ko ba'ada su'i, bayan mummuna.
Gina mai daɗi.
To Allah ce masa fa inni, ni inji Allah ce mishi gafurur rahim, ni mai gafara ne kuma mai jin kai. Kenan dan haka Allah yake ce mutane qul ya ibadiyal ladina
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Inna Allah
Na yanka maka shi.
Allah ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, annabi ka ce, wanda bai cewa sai an ce mai shi ce, ka ce ya ibadiya, ya ku bayuna, allazina asarafu ala anfusihim, waɗannan da ke ɓanna akan kawunansu, to ka ce musu la taqanatu min rahmatillahi, kar ku yanke ƙabna daga rahmar Allah. Dan dalili
إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Abinda a dalili, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah mai gafarta zunubai ne ga baki ɗaya, wa innahu, kuma lalle shi lagafurur rahim, kuma mai gafara ne mai jin kai. Dan haka hanya tana buɗe, kar a ce muku babu tuba, a'a, matuƙar dai magagin mutuwa bai zo ba, mutum ya ji an ce aikin da yake aikatawa Allah bai san shi, to ya tuba.
Gaskiya.
Kun ji abin da Allah ya gama Alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya gama duniya.
Ƙwarai.
Ya gaya masu yin ɓanna akan kawunansu ga su yanke ƙamna daga samun rahama Allah.
Ƙwarai.
Dan shi Allah mai gafarta zunubai ne ga baki ɗiyansu, kuma shi mai gafara ne kuma mai jin ƙai. Sai Allah ya ce
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Kun ga yan uwa musulmi, Annabi Musa alaihi salam da dalilin hankulin da yayi da bin dokokin Allah da yayi, sai Allah ce masa wa adahil yadaka.
Gaskiya ne.
Wa adahil yadaka.
Ƙwarai.
Ka shigar da hannayenka fi jaybika, a cikin sassaninka. In ka sanya su, Allah ce ta kharuj ko sai ka fitar da ita hannun nan bai da Allah ce fara kuma farin min ghairu su'in, ba mai cutarwa ba.
Gaskiya ne.
Irin wannan farin wanda yake bata mana idanuwa, Allah ce ba irin shi ba.
Gaskiya.
Allah ce masa fi tisi ayatin, shina a cikin ayoyi 9 wannan za mu aika ka da suwa ila fir'auna wa qaumihi, zuwa ga fir'auna da mutanen shi.
Tana mai daɗi.
Dan dalili innahum, su fir'auna da mutanen shi, Allah ce kanu qauman fasiqina, kanu sun kasance, in ji Allah, qauman fasiqina, sun kasance mutane ne ‘yan iska, in ji wa?
Kanu kanu Gaskiya.
In ji Allah.
Insha Allah.
To,
فلما جاءتهم مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
Allah mai ba labari yake ba mu labari.
Gaske. Ƙwarai malam.
Allah ce falamma lokacin da ya athum ta zo musu mitata, Allah ce ayatuna ayoyinmu, wato an gina da guda sai an ƙarshen.
Gaske.
Mata Allah mubusuratan ga hili ga hili, a hili da hili, suna masu gane ta. Allah ce ƙalu, sai suka ce, ka san an ne duk da kai da shiya ya ce maka da eh haka nan na bai iya.
Gaske.
Allah ce ƙalu, sai suka ce ma Annabi Musa alaihi suka ce ma Annabi Musa alaihi salam haza, suka ce wannan sihirun mubin, suka ce kai dabbu ne a bayyane hili da hili.
Daɗi.
Sai Allah ce ni
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Wato abin da suka koya cikin zukutansu Allah sani yayi.
Allah akbar.
Allah bai sani ba.
Ƙwarai ma.
Innahu alimun bi zati sudur. Allah ce wajahadu biha, sun yi musu da ita wannan ayat. Alhali kuwa wastaiqanat ha anfusuhum, alhali ko rayukansu sun sakankance da wannan ayat.
Gaskiya ne.
Allah ce zulma dan zalunci. Kafiri ko ka gawa mai gaskiya ko ya gane bai ce maka eh wa na gane gaskiya da ka gane. Allah ce wa ulwan da kuma girman kai. Allah ce ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama fanzur, ka duba ka gani kaifa yaya kana ya kasance aqibatul mufsidina, ƙarshen maɓarnata. Shin sun sha da daɗi?
Na.
Amsa shi ne a'a. Sai Allah ce
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Wato don haka Allah kira kan shi yake makan shi hakimun gwani.
Gaskiya ne.
Wato ana labarin Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna da mutanensa, yanzu wannan labari ya ƙare, sai kuma labarin wasu waɗansu annabawa guda biyu, wato su ne Annabi Dawudu alaihi salam da Annabi Suleiman alaihi salam, uba da ɗa. Allah ce wala kad haƙiƙa hurufin ta haƙiƙi. Allah ce ataina Dawuda, mun zo ma Annabi Dawuda alaihi salam, ba shi kadai ba. Allah ce wa Sulaimana da ɗan shi, shi ma Annabi Sulaiman alaihi salam. Allah ce mun zo musu da mi? Mun zo musu da ilima, wani irin sani. Wato da suka ga Allah ya zo musu da wannan ilimin ba su alfahari ba, su nuna ashe su wasu abuna. Allah ce wa ƙala, sai suka ce alhamdulillahi, suka ce godiya ta tabbata ga Allah allazi wannan wanda faddalana ya fifita mu ala kasirin akan da yawa min ibadihil mu'minina, daga bayinsa wanda an masu imani. A cikin bayinsa masu imani kuma masu yawa, Allah ya fifita Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman alaihi salam. In ba mance ba, Annabi Dawuda alaihi salam ai ba banza ta kai shi nan ba.
Gaskiya.
Lokacin da aka yi yaƙi tsakanin Ɗaluta da Jaluta, Ai Annabi Dawuda.
فهزموهم بإذن الله.
Annabi Dawud.
وقتل داود جالوت.
Wato Annabi Dawud alaihi salam, ai ba banza ta kawo shi nan ba, aiki yayi.
Gaskiya ne.
Da haka dan uwa musulmi, kai ma Allah aiki ka sami sakamakon ƙwarai a wurin Allah.
Gaskiya ne.
Da aka gwabza tsakanin mutanen musulmi, annabi ne ko Daluta Da kuma kafuri Jaluta.
Annabi. Ɗaluta ba. Sarki.
A cikin rundunan nan ta Ɗaluta ashe akwai Dawuda. Lokacin nan ba a san da shi ba. Buga in buga, buga in buga, sai buge babban. Da buge shi wa ata.
وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
Yan uwa musulmi, dan uwa musulmi, wato mu ma Allah aikin da yake so mu sami abin da muke so a wurin Allah.
Gaskiya ne.
Da Annabi Dawud alaihi salam yayi wannan babban aiki, tahiya tahiya har Allah ya kai shi inda yake yau, inda yake nan. Da ɗan shi Annabi Suleiman alaihi salam, Allah da ya ba su wannan ilimi, suka ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fifita mu akan diyawa daga bayin shi wanda an mu'minai. Sai Allah ya ce wa
وورث سليمان داود.
Wato daga nan
Bismillah. Aka fasara.
Wato daga nan sai Allah ya ce wa warisa Sulaimanu Dawuda. Ko? Sai Annabi Sulaiman sai ya gadi Dawudu. Yan uwa musulmi, wato mu ma inda muke nan, a ce aikin da uba ka yi na ƙwarai wanda Allah ke so, shina raye da hankalin shi bai gusa ba, sai ga ɗan shi, shi ma shina irin wannan aikin da yake yi.
Ƙwarai ma.
Shin yan uwa, akwai daɗi ko babu daɗi?
Hejin daɗi. Sai godiya ga Allah.
Allah. Sai godiya ga Allah.
Gana mun ɗiyan.
Wato sai Annabi Suleiman ya gadi baban shi Annabi Dawud. Allah ce wa qala.
وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
Inna hadha.
إن هذا لهو الفضل المبين.
Kuma yan uwa musulmi, yara yara matasa, wato ku lura da wannan tafiya. Ku riba ba gani wa Annabi Sulaimanu alayhi salam, shin inda bai zamna tare da baban shi ba, shin shina samun wannan?
Bai samu.
Da haka yan uwa musulmi, uba in dai bai rikice ba, in dai bai rikice ba, shina cikin hankalin shi kamar inda muke yau, bai kamata ɗa shi gudun uba ba.
Gaskiya ne.
Saboda shi uba don mai son ɗa babu kamar uba.
Gaskiya ne.
In kuka dibi tarihin annabawa, duk ɗan da yi uba ne biyayya ya cimma wurin ƙwarai.
Gaskiya ne.
Ko bai cimma ba?
Ya ci mai ɗiya ma.
Kun ga Annabi Suleiman alayhi salam, saboda zaman shi tare da baban shi, Allah ce sai ya gadi baban. Ko?
Ƙwarai.
Allah ce wa ƙala, sai ya ci. Ana nan ana nan da ya gadi uban, wa ƙala, sai ce mutane, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ce ya ku mutane, ya ce musu ulimna mantiƙa tsairi.
Kusa da bakin ku ba shi.
Ya ce an sanar da mu furucin tsuntsu, furucin tsuntsu.
Kusa da bakin ku ba shi.
Furucin tsuntsu.
Yau.
Ɗan abin nan da tsuntsu ke yi, to idan yana yin shi, shi Annabi Suleiman yana jin abin da yake faɗi, kuma shi yake gaya wa mutane.
Na
Shi Annabi Suleiman ya ce kuma bayan haka wa utina, kuma an ba mu min kulli shay'in, daga kowane abu. Ya ce mutane inna.
Haza ya ce lalle wannan lahuwa lafadlu shi ne a fifiko al-mubin wanda a bayyananne, yana gaya mutanen shi. Sai Allah ce
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Allah ce wa hushira, sai aka tara da Suleiman ga Annabi Suleiman.
Magana mai daɗi gaskiya ne. Kusa da bakin.
Aka tara masa junuduhu, rundunoninsa. Allah ce minal jinni, daga aljannu, wal insi, da mutane, wa tsairi, da tsuntsaye.
War.
Yan uwa, kun yi sarkin mulki ko? Kun yi sarkin mulki, duk irin mulkin mutum duniya bai yi irin na Annabi Sulaiman ba.
Tsare.
Dai in mutum ya yi ikon mutane, ba shi ikon aljannu. In mutum ya yi ikon mutane, ba shi ikon tsuntsaye. To kaga Annabi Sulaiman alaihi salam da yi ma baban shi biyayya, irin baiwar da Allah ya masa, ga iko na mutane, ga iko na aljannu, ga iko na wajen ɓangaren tsuntsaye, aka tala masa abinsa. Allah ce ko kuma su yuza'una, ana kakkange su, ba mai hita gehi. Wanda ya ce a na ɗan hita shan, a'a, babu, kowa ya tsaya inda an ka tsaida shi. Sai Allah ce ni
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يهدمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Wato Allah mai ba labari yake ba mu wannan labari. Annabi Sulaiman alayhi salam an tara masa rundunoninsa, ga na mutane, ga na aljannu, ga na tsuntsaye. Allah ce hatta har dai iza lokacin da atau suka zo alawadin namali, akan kwaran tururuwa, suna tahiya da Annabi Suleiman da jama'a shi ta mutane, da jama'a shi ta aljannu, da jama'a shi ta tsuntsaye, suka zo kwaran tururuwa, in ji wa?
In ji Allah. In ji Allah.
In ji Allah.
Gaske.
Wato da tururuwa ta gansu, kasan komi ana son a sami a cikin shi akwai manya. Allah ce ƙalat, sai ta ci na malatu, wata tururuwa.
Namlatun.
Na malatun, wata irin tururuwa ta ce, ta ce ma ‘yan uwanta, ya ayyuhan namalu, ta ce ya ku tururiyan nai, ya ku jami'i na tururuwa, ta ce musu udkhulu, ku shiga, masakinakum, wuraren zamanku. Dalili, la ya haɗe mannakum Sulaiman, danga Suleiman shi tattake ku, wa junuduhu, da rundunoninsu. Yanzu jama'a ana tahiya, ga jama'a ta mutane, ga ta aljannu, ga ta tsuntsaye, ana tahiya, turuwa tana ƙasa ana ganin ta?
Ba mai ganin ta.
Ɗan uwa, ba ganin ta.
Sai dai Allah kawai ke gani.
To shine wannan babban yake ga mai ƴan uwansa, ya ce ku shige a cikin gidajenku, dan ga Suleiman da shi da rundunonin shi su tattake ku, wa hum la shi'uruna, alhali ba sani ba, ba san ku sun take ku ba. Yan uwa musulmi, sai mi? Tunda shugaba yayi magana sai mi?
Sai ɓuya.
Kenan sai buya. Yan an saba shi maganar shugaba sai mi?
Sai a hallaka.
To halaka ko za a shirin. Yanzu mutum ya take su ruwa sai mi?
Bar.
Kun gani wahala ta zo ko? To amma da shugaban ne musu magana, sai suka shige a cikin gidajensu kamar abin da shugaban ya umarce su. Don saboda shi shugaba in dai mai hankali ne, in dai mai hankali ne, ba zai umarci baya ta da abin da shi cuta mata ba, sai dai a zalimin shugaba. Amma shugaba in dai musulmi ne, mai hankali ne, mai adalci ne, Wato ba zai umarce baya ta da abin da ke cuta mata ba. Sai Allah ce ni.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه وأدخلني وأن أعمل صالحا ترضيه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Wato Annabi Sulaiman alayhi salam a lokacin da ita wannan tururuwar ta gaya mai ‘yan uwanta su shige a cikin wuraren zamansu ga Annabi Suleiman alaihissalam da rundunonin shi su tattake su, da ya yi wannan abin ta faɗa shugaba Annabi Suleiman alaihissalam, Allah ce fata ba sama sai yi murmushi.
Gana mai daɗi. Ƙwarai.
Ka sa amma akwai jin daɗi, wato ko dabba ta yi maka biyayya ta yi girmama ka, kana jin daɗi da adam.
Gaskiya ne. Ƙwarai malam.
Dabba dai in dai haka ta girmama ko, to wallahi kana jin daɗi da adam. Wato wata idan tururuwan nan abin da ta faɗan nan da Annabi Sulaiman alaihi salam ya ji shi, shi yasa ya murmushi. Shina murmushi sai ya kasa hankuri. Allah ce kan sai washe dariya. Allah ce min qawli ha, saboda jin magana nan datu shi yasa Annabi Sulaiman ya yi murmushi, shina murmushi kasa hankuri har abu kaga dariya. Allah ce wa ƙala, sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce rabbi ya Allah auzi'ini, Allah ka cusa min an ashakura in gode ma, an ashakura in gode ma ni'ima ta ka ni'imarka allati wannan wadda an'amta alayya, wadda kan ni'imta a kaina, in gode ma ni'imarka wannan wadda kan ni'imta a kaina, wa ala walidayya, haka nan akan ma'aifana, wa an a'amala kuma in aikata salihan aiki na ƙwarai, aikin da tardahu wanda kayyar da shi kai Allah.
Allahu akbar.
Ya Allah ya ce wa adkhilni, Allah ka shigar da ni da rahamatika, da rahamarka fi ibadika salihina, a cikin bayunka wanda an kirki. Annabi Suleiman alayhi salam kun ji irin addu'ar da yi ma Allah, irin ni'imar da Allah ya masa. Sai gaba ce
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Wato Annabi Suleiman alayhi salam Allah ce wa tafaqada tsaira, sai ya bantaki tsuntsaye.
Yana mai daɗi. Nisa da bakinku.
Sai ya bantaki tsuntsaye, ya diba nan, ya diba nan, faƙala sai ya ce mali, ya ce shi mi ya sama mali, ya ce shi mi ya saman la'aral huda huda, da ba ni ganin huda huda. Ya ce am kana, shin ko ya kasance ni minal ghaibi, a cikin masu ɓoyewa?
Allahu akbar.
Shin ɓoyewa na yi da ban gane ba, shin ko bi? Sai Allah ce ni.
لأعذبنه عذابا شديدا لو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Wato shugaba Annabi Suleiman alayhi salam da bai ga huda huda ba, ya ce la'u'azzibannahu, ya ce lalle zan azabatar da shi ya azaban shadida, ya ce wata irin azaba mai tsanani, aula azaba hannahu, ko ma in yanke shi gaba ɗai, aula ya atiyanni, ko kuma shi zo min bisul dadin Mubinin, da hujja wadda a bayyananna. Sai mu jira abun jiya. Kama kasa.
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Allah ce fa ma kasa gaira ba'id, sai ya zamna ba da nisa ba. Ɗan zama kaɗan ba a daɗe ba sai ga huda huda. Waƙala ya zo shi huda huda, wato don haka ake son wato in ba ga mutum ba kuka yi alƙawari da shiya kuka ga lokacin bai yi daidai ba, ba da ka gani sai huda ba. Wani mun yi lokaci da kai lokaci ka za alƙawari ban gane ka ba, sai ka ji hujja. Wato da Annabi Sulaiman alayhi salam bai ga huda huda ba, wato da huda huda ya zaka fa makasa gaira bai idin fa qala shi huda huda fa qala sai ya ce ma Annabi Sulaiman alayhi salam, ya ce a haqqu ai na kewayo bima lam tuhit bihi, ga abin da kai baka kewaye da shi ba. Na kewayo ga abin da kai baka kewaye da shi ba, kina kai baka san shi ba.
Ƙwarai.
Yace kun bayan haka nan waje da tok ai na zo maka min saba'i, daga birnin saba'i, na ba'i yaqinin, da kuma labari na haƙiƙa na sakankancewa. An ce za a mai azaba ko a yanka shi ko ya zo da hujja, yanzu ba ai mai gauga ba, ya zo da hujja, sai mi sai saurari gaba.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Wato yanzu ya kuma ban saurari wanda aka cewa in ya zo ko dai ai mai azaba ko dai a yanka shi ko kuma ya zo da hujja bayyananna.
A gashi a can. Ya
Yanzu ya zo da hujja bayyananna, yanzu za a bin saurari. Ya ce ma Annabi Sulaiman alaihi salam, inni, ya ce ni ji'tuka ko Wajattu, ya ce na sami imra'atan, wata mace.
Wajattu. Tamlikuhum.
Ita macen nan ya ce tamlikuhum, ita ke mallakar su.
Shan ne mata na mulki.
Tamlikuhum, ita ke mallakar su. Kuna jiwa mace ce ita ke mallakar mutanen wannan garin, yanda take so haka nan ake yi, abin da ba ta so kun ba a yi shi. Kun ba haka wa utiyat, ya ce kuma an ba ta min kulli shay'in, da kowane abu. Kun bayan haka ya ce walaha, kuma akwai gare ta arshun, wani irin gado azim mai girma. Abin da yake gaya ma Annabi Sulaiman alaihi salam, sai Allah ce
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Ya ce ma Annabi Sulaiman alaihi salam wajadtuha, ya ce na same ta, wa qaumaha, da mutananta, yasjuduna lishamsi, suna yin sujuda ga rana.
Shikenan yake banza.
Min dunillahi, kuma bayan Allah.
Gaske.
Wato su ba Allah suke wa sujada ba, su rana suke wa sujada.
Are.
Kuma wa zayyana lahum ash-shaytanu, kuma shaytan ya kawaita musu a amala hum, ayyukansu, suna ganin wannan abu suke yi shi abin ƙwarai. Wasaddahum, fasaddahum, kuma ya kange su shi shaytan anin sabili, daga hanya wadda ata shari'a, daga hanya wadda ata Allah. Allah ce ko su la ya hata duna, ba su shiryuwa su gane cewa wancan aikin da suke yi ba na ƙwarai ne ba, su kuma ga wanda Allah ƙwarai.
Gaskiya ne.
Allah.
ألا في السماوات والأرض ويعلم ما يخفون وما يعلنون.
Yanzu huda huda ya zan ɗan saurari. Yanzu hankalin kowa da Annabi Suleiman alaihi salam da jama'ar tashi yanzu an koma sauraron huda huda. Ya ce musu wannan mutanen, Allah ya sajudu lillahi, su ba sa yin sujuda ga Allah, allazi wannan wanda yukhrijul haba'a, wanda yake fitar da ƙuya fis samawati a cikin samai wala da ƙasa. Bayan haka ya ce musu wa ya'lam ko wa ya'lam, kuma shi Allah yana sanin ma tukhufuna, duk abin da kuke ɓoyewa a cikin rayukanku, to Allah yana sanin shi. Wa ma tu'linuna, da duk abin da kuke bayyanawa na ƙwarai ko mugu, duk Allah san da shi. Allah ce Allahu.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Allah ce Allahu Allah.
Gaske?
La ilaha, babu wani abin bauta wanda za a shirin bauta ma in an mutu a shiga aljanna illa huwa, sai shi. Ko ku san shi ba? Rabbul arshi, ma'abucin doka, kuma dokan nan Allah ce al'azima da an mai girma. Ka bita ka tsira, ka ƙita ka halaka. Sai Allah ce yi.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Wato sai Annabi Sulaiman alaihi salam yanzu an ƙaye sauraron huda huda, yanzu ban cike za a shirye. Ƙala sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce, Yanzu ɗaya magana, ku diba gani inda wace yake fara magana ba, huda huda yake magana, yake ta magana, Sulaimana yana sauraron shi, Annabi Sulaiman alaihi salam.
Yanzu ya magana.
Jama'a can ta mutane da ta aljannu da ta tsuntsaye duk huda huda ake saurari.
Allah.
Yanzu ya ƙare magana ta yi, yau sai magana Annabi Sulaiman alaihi salam. Ƙala Annabi Sulaiman ya ce, sanan zur da sanu za mu duba mu gani aswa da ƙasa, shin ka yi gaskiya a cikin bayanin da ka yi abin kun tami da kazibina, shin ko ka kasance daga masu yin ƙarya? Yau za mu bincika mu gani. Na haka Allah ke so in ka ji magana kakkai sauri har ka bincika ka samo gaskiyarta, in gaskiya ne, in kun ba gaskiya ba ne kuma sai a gane. Kun ga shine Annabi Sulaiman alaihi salam yake so yayi a cikin labarin huda-huda. Qala asa in izhab.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Wato Hausa suka ce wanda ya ga wuta shi ke zuwa ɗibanta.
Ƙwarai.
Yanzu huda-huda ya ka labari, yanzu aiki ya samu gare shi. Yanzu Annabi Sulaiman alaihi salam yana da bincike, sai ya rubuta letir. Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce ma huda huda, izhab tahi bi kitabi da littahina haza, wannan kenan letir ɗin da rubuta ita littafin. Izhab bi kitabi haza, ya ce masa tahi da littahi da wannan kenan abin da rubuta masa. In ka zo fa alqi ilayhim, ka jefa shi zuwa gare su. In ka jefa shi sun matawalla anhum, sannan ka juya musu. Ba so da ka jefa sai kuma can gehe ka zaman ka. Fanzur, sai ka jira ma za yarji'una, ni za su dawowa da shi, wani labari za shirin faɗi.
Lokaci yayi.
Ƙalat.
Lokaci yayi.
An sha Allahu an ce muna lokaci yayi.
Kuma nan za mu dakatawa. Abinda muka karanta daidai da masu karatu Da masu karatu da masu saurare, abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada.
Shi ne ce rana ta ba shi idata. Allah. Insha Allah.
Kuskuren mu kuma Allah ka yahe muna.
Amin malam.
Allah ka yahe muna.
Amin.
Ƙasashenmu na musulmi, Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu damana mai albarka.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.